Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu nan muka samu wasu rahotanni akan abubuwan da suke gudana a cikin wannan babban masana'anta ta shirya fina-finai. Kamar yadda kuke gani, muna ɗauke da wannan hoton babban wannan jaruma mai suna Momee Gombe, yanda abubuwa suke ta gudana a kanta, yanda kuma suna gudana ne ba don komai ba sai don abubuwan da suke faruwa a cikin masana'antar shirya fina-finai, wato masana'antar Kannywood. Masana'antar Kannywood tana ɗaya daga cikin masana'antar da suke isar da saƙo a cikin ƙanƙanin lokaci. Sai dai saƙon wannan jaruma ya isa ga malamai daban-daban, inda a yanzu malamai suka juya kanta kuma suke ta maganganu a kanta, musamman ma akan abubuwan da suke faruwa akan dalilin tarbiyyarta da kuma ɗabi'arta. Malamai da yawa sun ta Allah wadai da yanayin ɗabi'un da matan Kannywood suke yi, musamman ma akan waɗanda suka kashe aurensu kuma suka gudu daga gidan mazajensu kuma suka ƙi yadda su yi auren, inda suka ga cewa bariki za ta fiye musu alkhairi akan zaman aure. Musamman ma da aka jero malamai daban-daban kamar Sheikh Balalau da kuma Sheikh Kabiru Gombe da Sheikh Aminu Daurawa sun fara da'awa kuma sun fara maganganu a kansu, inda suke cewa Momee Gombe tana ɗaya daga cikin jarumar da suka fi taka rawar gani wajen ganin cewa sun ɓata tarbiyyar 'ya'yan Malam Bahaushe, musamman ma ɓangaren mata. Kuma duba da yanayin yadda shigar da jaruma Momee Gombe take yi, zaka ga cewa tana yin shiga wacce dukkanin wani ɗa namiji da ya ganta zai ji sha'awar ya yi mu'amala da ita. Musamman ma yadda take shiga mai kyau kuma mai kamala, wanda take da matuƙar jan hankalin mutane ta ɓangarorika daban-daban, yanda jan hankalin ya kai ga cewa dukkanin wani ɗa namiji yana son mu'amala da ita. Sai dai ga majiya mai ƙarfi ta tabbatar da cewa Momee Gombe ba ita kaɗai take zaune ba, wato kamar tana da wani asiri ko kuma tana da wani lakani na jan hankalin 'ya'ya maza, domin wasu da sun ce mace ce wacce take da kyau kuma wacce take da kamala kuma wacce take da kyawun fuska kuma tana da kyawun hali. Sai dai wasu da sun ce ko kaɗan Momee Gombe kyawunta bai kai wanda za ta dinga jan hankalin mutane da yawa ba. Mutane sun ta talanta akan hakan. Sai dai kafin ina mutane da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel. Ina sababbin mawaƙa, ina kuma wanda suke harkar comedy ko ƙananan fina-finai ko kuma manya-manyan fina-finai, sannan kuma ina wanda suke bidiyoyi na kasuwancin su. Ku sani cewa domin bidiyoyin ku sanu kuma domin waƙoƙin ku sanu a faɗin duniya kuma ku zama celebrities a dinga neman ku. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel. Ina kuma wanda suke amfani da YouTube ɗin nasu ya samu matsala, suka kasa gane kanshi, suka kasa gane gindin shi. Ku sani cewa domin magance matsalar YouTube ɗinku, ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, na 'yan kasuwa wanda suke sha'awa za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Ina masu magunguna na gargajiya, ina kuma malamai magada annabawa, ina 'yan kasuwa wanda suke da shaguna da kuma kamfanuna da kuma waɗanda suke yawace yawace. Ina kuma wanda suke zaune a gida, ku kanku wannan dama bata ƙyale ku ba, za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya ajiye mu, wato ɓangaren waɗannan manya-manyan jarumai. Sai dai ba mu da lokaci, dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu.